Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa.
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Litinin 20 ga watan Afrilun shekara ta 2026 miladiya. Barkanmu da wannan rana. Tabbas an taka leda a gasar ajin Premier, wanda wasa ne da muka kira shi a matsayin wasan ƙarshe a gasar ajin Premier ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City yanzu kana iya cewar ta sanya kanta ne a matakin lashe wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila bayan nasarar da suka samu na doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a karawan da suka yi a wannan wasa da suka taka a filin wasa na Etihad a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Alhaji Allah, wasa ya ƙayatar ina ga maka. Lissafi ya yi kyau ƙwarai da gaske a cikin wannan wasa ko shakka babu. A ƙarshe dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ita ce ta tafi gida. Tana nazarin shin ya ne ƙarshen wannan kakan wasan zai kasance, la'akari da yadda abubuwa suka tafi a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a gasar Premier a filin wasa na Etihad. Za mu dubi bayanai kan wannan kara. Dole mu ɗaure wannan wasa ko shakka babu tun daga mintin farko har mintin ƙarshe da aka kammala wasan gabaki ɗaya. Za mu dube shi ɗaya bayan ɗaya ƙwarai da gaske, mu sanar maka da abin da ya faru ko shakka babu a cikin wannan wasa. Kazalika bayan nan akwai wasan hamayya na birnin Merseyside da aka taka tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da Everton kamar yadda ka sani. Liverpool ta kafa tarihi a wannan kara bayan nasarar da ta samu da ci 2-1 a wasan da suka murza da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton ɗin. Ka san wannan kakan wasan ƙungiyoyi sun tasa Liverpool a gaba, ana zira musu ƙwallo a mintunan ƙarshe na wasanni, amma a wannan karan su ne suka zura ƙwallo a mintin ƙarshe na karawansu da Everton kuma suka samu nasarar kwasan maki 3 gabaki ɗaya a cikin wannan wasa. Don haka dole za mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton ɗin da Liverpool ƙwarai da gaske a filin wasa na wato Hill Dickinson, filin da ya kasance Liverpool ta kafa tarihi a cikinsa, kafin kuma mu mai da hankali kan sauran bayanai da muke ɗauke da su a daidai wannan gabarar. Akwai bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ina da lambobi ne da alƙalmar ƙididdiga wanda za su baka tabbacin cewar kada ka kuskura ka ba kare wannan aikin. Billahi lazi na ga maka. Ni dai kar ku ce ban gaya muku ba ne, ina kan gaya muku a koda yaushe, kuma tabbas za ka ji waɗannan alƙalmar ƙididdiga a cikin wannan faifan bidiyo ko shakka babu. Kazalika a sansanin Chelsea su kuma matsalar da suke fama da shi na rashin zira ƙwallo a raga shine inda hankalinmu zai karkata a halin yanzu a wannan gasa na cin kofin Premier a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a daidai wannan gabar. Sansanin Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona akwai ɗan takaitattun bayanai da muke ɗauke da su, la'akari da cewa a jerin ƙungiyoyin guda biyu ba su taka leda ba a ƙarshen wannan makon, duba da cewar ƙarshen wannan mako an bar shi ne fafutukar wato ƙungiyoyi guda biyu da suke neman lashe gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Spaniya, wanda a ƙarshe ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad kamar da ka sani ita ce ta samu nasarar doke Atletico Madrid da girgiza wannan kofi na gasar cin kofin Copa del Rey. Don haka za mu duba takaitattun bayanai da muke ɗauke da su a cikin sansanin Barcelona da Real Madrid ko shakka babu. Amma ba wannan ba ne damuwar mu yanzu. Ƙwarai ko da gaske ƙasar Ingila a nan damuwar mu take, karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Manchester City. Ka san mai bacci nake ji, billahi lazi bacci ƙarfin hali ne kawai yasa da nake faifan bidiyon nan, saboda babu yadda za a taka irin wannan wasan ba mu zo mun yi bayani ba, gaskiya ba zai yi ba. Dole bayan da muka iya ƙwarai da gaske haka za mu gara mu ji. Yanzu kana iya cewar an riga an sake buɗe wani sabon shafi ne a fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wasan ƙarshe ne kafin ƙarshen kakan wasa ƙwarai da gaske aka fafata, kuma yanzu dukkan wani ƙwarin gwiwa, dukkan wani kuzari ya tattaru ya koma sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City gabaki ɗaya. Saboda dama wasa da suka murza na farko da Arsenal ɗin a gasar cin kofin Carabao suka doke su shine abin da ya fara farfaɗo da ƙwarin gwiwarsu, kuma mai horaswa Pep Guardiola ya fahimci yadda tawagarsa za ta taka rawar gani a wasannin da ya dace su taka, musamman ɓangaren 'yan wasan gaba ko shakka babu. Tun daga lokacin ba su juya sun kalli baya ba har yanzu. Sun kama jerin ƙungiyoyi irin su ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin karan kanta, yanzu sun doke su, sun doke Liverpool da ci 4-0 idan baka manta ba, sun samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ƙarshen makon da ya gabata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To haka City yanzu suke abin da suka ga dama. Wasan ya fara ta hanyar da ya dace, wasa ya ƙayatar kuma ko shakka babu. Tun daga mintunan farko ƙwarai da gaske a wannan wasa muka ga kuskuren da David Raya yayi.
Wanda a ƙarshe ya tsira. Mun ga ƙwallo da ɗan wasa Rayan Cherki ya zo bugi turke da ita, daga ƙarshe shi ma ya zara ƙwallo a raga. Mun ga ƙwallo da Kai Havertz ya warware wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Daga baya ƙungiyar ta Manchester City ta ƙara ƙwallo ta hannun fitaccen ɗan wasan ta na gaba, wato Erling Braut Haaland, ko shakka babu. Wannan gagarumin nasara ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, na ga maka. Gagarumin nasara ne. Duk da ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta taka rawar gani a cikin wannan kara. Billahi lazi na ga maka. Ban yi tunanin za su samu ƙwarin gwiwa da kuzarin da za su je filin wasa na Etihad su kalli ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a ido su ce mun zo goga kafaɗa da ku ne kuma a goga kafaɗan tare ba. Sun taka tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, sun samu lokutan da ya kamata ce sun zira ƙwallo a raga kuma sun tsira da wani abin kirki daga cikin wannan wasa, ko shakka babu. Amma dama Arsenal ta zo wannan wasa ne da nasara ɗaya tak a cikin wasannin ta guda biyar da suka gabata. Kaga yanzu ana maganar har yanzu nasara ɗaya ne kacal cikin wasanni guda shida da suka gabata na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, ko shakka babu. Ita ko City, kamar yadda na gaya maka, sun duke Arsenal ɗin karan kanta, sun duke Liverpool, sun duke Chelsea, yanzu gashi sun ƙara duke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Ƙwarin gwiwan ya riga da ya ƙaru. Ƙwarin gwiwan ya riga da ya bunƙasa. Damuwarsu kawai wane ne na gaba da za su buga da shi, har so suke ba wasannin su zo domin ganin cewa sun kama abokan kara sun doke su cikin kwanciyar hankali ƙwarai da gaske. Billahi lazi na ga maka. To lissafin kenan a daidai wannan lokaci, ko shakka babu. Arsenal a cikin wannan wasan damarmakin da suka samu, Kai Havertz ya kamata a ce ya zura ƙwallo da ya fita daga shi sai mai tsaron raga Gianluigi Donnarumma. Ɗan wasa Eberechi Eze ya bugi turke. Gabriel ya bugi turke a cikin wannan wasa gabaki ɗaya. Kwarai ku da gaske akwai ƙwallo na ƙarshe da aka saro wa ɗan wasa Kai Havertz wanda Trossard ne ya saro shi, ya kamata a ce ya dasa wannan ƙwallo a raga. Sai na zauna bayan an tashi a wasan, ni kaɗai na shiru, sai jikina ke gaya min, amma ka san idan City ne suka samu irin waɗannan damarmakin sai sun binne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Musamman wannan dama na ƙarshe da ɗan wasa Kai Havertz ya samu da ya kamata a ce ya kulle wannan wasa gabaki ɗaya. Wallahi na gaya maka, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal sun zo da shirin su mai kyau cikin wannan wasa wanda shirin ya aiki 100%. Sun zo ne da aniyar su na ganin cewar ba su bar Man City sun sha iska ba, musamman a lokacin da Man City suke da mallakin ƙwallo, ita kuma Arsenal tana yaƙin neman ƙwallo a cikin wannan wasa, ko shakka babu. Lissafin ya kai musu, wanda a mintuna 10 na farko da suka bar zanen wannan wasa sun karɓi ƙwallo sau huɗu a hannun abokan karawarsu na Manchester City, wanda a wasannin su biyu da suka gabata a filin wasa na Etihad ne suka aikata haka, kamar yadda alƙalman ƙididdigan suka tabbatar. Wallahi na ga maka, sun samu damarmakin da ya kamata ce sun yi amfani da su. Su kuma City duk damar da suka samu, duk wata 'yar ƙaramar ƙofa da suka samu, amfani suke da ita ta hanyar da ya dace 100%. Babana, amma ka kalli ƙwallon da ɗan wasa Rayan Cherki ya zira a raga kan bala'ina. Cherki sai da ya ɗauki lokaci ya shiga cikin 'yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, ya sarrafa su gabaki ɗaya. Gabriel ya zare jikinsa ya bashi wuri kafin ya gara wannan ƙwallon a zare. Cherkin nan shege ne mai zaman kansa. Dama na ga muku, in dai har City za ta yi nasara a cikin wannan wasan, tabbas akwai muhimmiyar gudunmawa da Rayan Cherki sai ya ba wannan tawaga na ƙungiyar ta Manchester City akan hanyarsa na samun wannan nasara, ko shakka babu. Ƙwarai ku da gaske ya ɗauki ƙwallon ya shiga cikinsu ya fita ta hanyar da ya ga dama ya je zura wannan ƙwallon a raga. Kuma ka san matsalar shi ne ko duk shirin da kuka zo da shi, duk iyawar mai horaswar ku na wajen shirya tawaga, jera 'yan wasa, in dai har ka samu ɗan wasa mai santsi irin Rayan Cherki, duk wani shiri wallahi ya shiga kwandon shara. Saboda shi kaɗai yana iya wargaza muku duk wani shiri da kuke da shi. Kuma wannan ƙwallo na farkon da ɗan wasa Rayan Cherki ya zira, wannan ainihin wargaza shirin abokiyar karawa ne, shine abin da wannan ɗan wasa mai haɗari Rayan Cherki na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City yayi. Iyawa ce zalla zunzurutu kawai ya nuna a wannan wurin ya zira wannan ƙwallon a raga. Daga lokacin da wannan ƙwallon ta shiga raga, muna kallon wasan da ƙanina, nake masa to yanzu ne Arsenal za ta gane ta kuskure da suka bari aka zira musu ƙwallo da wuri a wannan wasan. Amma da yake suna da shirin su, sun san cewa mai tsare ragar Man City wato Gianluigi Donnarumma bai iya buga ƙwallo da ƙafarsa ba. Kai Havertz da shi da Declan Rice su aka ba wa aiki guda ɗaya na cewa a duk lokacin da aka ba shi ƙwallo su bi shi domin ganin cewa sun yi ƙoƙarin karɓar wannan ƙwallo ko su zira ta a raga. Kaga Kai Havertz ya bi shi, lissafi kawai sai warware. Shikenan lissafi kawai sai warware gabaki ɗaya. Sai wasa ya zama da cewar ta maƙale kuma an koma inda aka gudo, tunda ana 0-0 ne, ɗan wasa Rayan Cherki ya zira ƙwallo a raga. To daga nan sai wasan ta ƙara samun daidaito. Daga nan sai wasan ta ƙara samun alƙibla ƙwarai da gaske. Sosai ba kuwa. Amma da ba don haka ba, na gama City daga zarar wasan ta ja suna iya jika ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal aiki cikin sauƙi, ko shakka babu. Billahi lazi. Arsenal da ta warware ƙwallo ta ci gaba da yunƙuri.
Ta ci gaba da yunkura a yunkurinta na ganin cewa ta tsira wani abu mai kyau daga cikin wannan wasa, amma sai dai ba su da nagartan da City suke da shi a ɓangaren 'yan wasan gaba. Na ga maka damarmakin su nan da ɗan wasa menene sunansa Erling Braut Haaland ne, da yanzu wani labari ake, billahi lazi. Shine babbar matsalar da suka fuskanta a cikin wannan wasa ko shakka babu a daidai wannan gabar. Ƙwallo na biyu da City ta zira, ka kalli 'yan wasan baya na Arsenal da suka tsaya, musamman waɗanda suke ɓangaren tsaron baya a wannan lokacin. Ɗan wasa Christian Mosquera, Jeremy Doku ya murza masa kafa ya gudu. Daga nan Martin Zubimendi duka suka tsaya gabaki ɗaya shi da Piero Hincapié. Ɗan wasa menene sunan shi Rodri, shigansa akwatin gyara 18 lissafi ne. Duk dan ƙwallon ta fita ne domin ganin cewa na bayansa ya zura wannan ƙwallon a raga. Erling Braut Haaland shi ne mai jiran ko ta kwana a bayansa ya sani, ya sa bar wannan ƙwallon ta wuce gabaki ɗaya. Gabriel ya gagara tare ɗan wasa wato Erling Braut Haaland a wannan wurin. Nace ka duba 'yan wasan Man City dan 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal fi sabilillahi a wannan wurin. Sun gagara yin wani abin kirki, sun gagara fitar da ƙwallon, su haka suke muku shine tambaya. Ka kalli yadda ɗan wasa Abdulkadir Khusanov ya sake jiki, shi da Marc Guehi suka taka wasa ta hanyar da ya dace 100% a cikin wannan wasan. A wani lokaci da ake taka wasan da aka nuno Nico O'Reilly, nace tab, ban sani ba Nico O'Reilly ne a matsayin gwarzon ɗan wasa a wannan kar, a'a Khusanov ɗin ne ko Marc Guehi ko ɗan wasa Bernardo Silva ne a tsakiyar fili ko Jeremy Doku ko Rayan Cherki. Babana tawagar 'yan wasan Man City cikakken rawa suka taka, kuma rawa ce da take ɗauke da haɗaka na jimilla gabaki ɗaya lokaci guda. Kowa ya sake jikinsa. Kana ganin Bernardo Silva nan ba ƙaramin amfani yake da shi ba. Za ka ɗauka Bernardo Silva guda biyu ne ma a cikin filin wasa a lokacin da ake taka wannan wasan. Iyawa ne. Ya san abubuwan da ake buƙata. Yanzu in ka duba za ka ga ƙwararrun gabaki ɗaya sun kawo ƙwarewarsu an haɗa da nagartar matasan 'yan wasa a tawagar Man City, wanda ƙwararrun sun riga sun saba lashe kofi. Bernardo Silva Premier nawa ya lashe? Yana maganan ya lashe kofuna 10 ne a sansanin Man City ba. Rodri me bai ci ba a City? Erling Braut Haaland me bai ci ba a ƙungiyar? Babu. Sun riga sun san dukkan abin da ake buƙata irin wannan lokacin. Sun fara furta wannan bayanin wa jerin matasan 'yan wasa wanda ba su taɓa tsintar kansu a wannan wuri ba, shi yasa lissafin yake ƙara ɗaukar City ana tafiya. Duk da Rodri ya samu rauni, Pep ma ya bayyana cewa sai an yi masa gwaje-gwaje ne a wannan rana ta Litinin kafin a san inda zancen ya kwana. To Arsenal in ka zauna ka dubi tawagar su, Declan Rice ne kaɗai taɓa lashe gasar cin kofin Conference League, bayan shi sai wa? Shikenan zai yi kafin ya ci kofuna tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen. Gasar ajin Premier ne wannan? To shine bayani. Shine bayanin, ba su da wannan ƙwarewar da ake buƙata. Akwai damarmakin da idan ka samu ka sani irin waɗannan manyan wasanni wanda suke a bakin layi ga su ga kofi, wasu 'yan ƙananan lokuta ne suke yanke hukunci akan wasannin. In har kai wasa da damarmakin da ka samu, dole ne ka gani a ƙwaryar tuwonka, kuma shine abin da City suka nuna ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin a wannan kara ko shakka babu. Ina ga ma gaskiya, City nan ba ƙaramin haɗari suke da shi ba a daidai wannan lokaci ko shakka babu. Mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Mikel Arteta ya bayyana takaicinsa ƙarar a fili kan yadda sakamakon wannan wasa ya kasance. Yace bambancin jerin ƙungiyoyin guda biyu ya kasance ne a cikin yadin akwati na 18 na ɓangarorin guda biyu a cewar mai horaswa. Kuma ya ce wannan ɓangarori guda biyu su ne suka yanke hukunci kan wannan wasa kamar da mai horaswan ya bayyana. Babu wani ja, wala bayanin sa haka yake. Sun yi wasanni da damarmakin su duk da suka samu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a wannan wasan. Hasali ma abin takaicin shine ƙwallon da suka zira a raga. Ƙwallo ne wanda ya zama da cewar ba wai ɗaya daga cikin damarmakin da suka haɗa ba, kuskure ne ya kai ga wannan mataki da ɗan wasan wato menene sunansa ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Kai Havertz ya zira wannan ƙwallo a raga. To dole ne Mikel Arteta ya ji takaici. Sun haɗa damarmaki sun bugi turke har sau biyu. Ai ya kamata a ce sun yi amfani da ɗaya daga cikin waɗannan damarmakin ko shakka babu. Dangane da fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, Mikel Arteta ya bayyana cewa shi fa har yanzu yana da imaninsa, kuma sauran 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal sun yi imanin cewa tabbas za su iya lashe wannan kofi a cewar mai horaswa Mikel Arteta na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Yake har yanzu suna da wannan gamsuwar za su iya lashe wannan kofi kamar da mai horaswan ya bayyana. Yace ya ji suna magana a ɗakin canja kaya na ƙungiyar ta Arsenal dangane da maganar lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kamar da mai horaswan ya bayyana. To ai ka ji biyar. Ba magana ake so ba, a ƙasa ake son gani. Mutanenmu suka ce no be cho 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 show workings. Ƙwarai ko da gaske ba magana ce ta a zauna ana hayaniya ba, ka nuna ka buga a ƙasa, ka nuna ta a ƙasa, ka zo kai kuma ka ce a ce an yi ka gani, shine abin da ake buƙata a daidai wannan gabar.
City ba sa faɗa, sai dai kawai su yi, ba wani dogon zance ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Pep Guardiola shi ma karan kansa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ya tabbatar da cewar tabbas City har yanzu da sauran ranta a fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ya ce kuma suna nan. Don haka tabbas a daidai wannan lokaci dole ne su zage damtse su ci gaba da fatan alheri wa kansu tare da yaƙi domin ganin cewa a ƙarshe sun tsira da wannan kofi kamar yadda mai horaswan ya bayyana. City wannan nasara shine tabbatar da cewa sun samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa. Pep ya bayyana cewar tabbas wannan tikiti da suka samu shine babban kofin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a wannan kakar wasan kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Da gaske ne ba wasa ba. Da gaske ne wallahi, in ka san kuɗin da gasar zakaru ke kawo musu za ka yarda da maganar Pep ya faɗa. Za ka yarda da maganar da Pep ya faɗa. Wallahi za ka yarda ba ƙaramin kuɗi gasar cin kofin zakaru ke kawo jerin ƙungiyoyin nan ba. Ba ƙaramin kuɗi ke kuɗaɗe mahaukatan kuɗaɗe suke samu ga maka. Ƙwarai ku da gaske. Erling Haaland ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Manchester City shi ma a nasa ɓangaren ya bayyana cewar tabbas wasan da za su murza da Burnley a ranar Laraba wasa ne wanda tabbas za su ɗauke shi da muhimmanci kamar yadda suka ɗauki wannan wasa da matuƙar muhimmanci da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kamar yadda ɗan wasan ya bayyana. Kai baka san rikici ba. City nasara kawai suke buƙata a wasansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley su hau saman teburi. Hawa za su yi tunda yanzu tazaran ƙwallo ɗaya ne kashe layi. To ko in dai sun samu nasara za su zura aƙalla wannan ƙwallo ɗaya. Kuma dama wani lokaci wanda ya riga zuwa shi ne ake ɗora. Kuma in har aka ce za a cire bambancin ƙwallaye, City ta fi Arsenal zura ƙwallaye. Bambancin ƙwallayen saboda ita Arsenal ba a zura mata ƙwallo da yawa ba, ita kuma City an zura mata ƙwallo, shi yasa ya zama da cewar ƙungiyar ta Manchester City ana bin ta bashin ƙwallo ko shakka babu a fafutukar da ake ci gaba da yi na neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma ka tsaya. Arsenal makon da ya gabata irin wannan lokacin ta samu damar da za ta buɗe tazarar maki zuwa 12. Ba maganin wasa ba, ka bincika za ka gani. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AFC Bournemouth ba, sun samu damar da za su bunƙasa wannan tazarar makin ya koma 12. Sai aka yaya, sai suka yi rashin nasara ya maƙale a tara. City ta yi nasara, ta samu nasarar doke Arsenal ya saura maki 3. City tana da kwanton wasa a hannunta. Wallahi idan Arsenal ba su ci kofin nan ba ni ban ga laifin kowa ba. Sai su. Kamar da nake gaya wani abokina ne nace masa billahi lazi idan har Man U ta shiga irin wannan wajen a yadda take a rikice, nace masa Allah a shafukan sada zumunta magoya bayan ƙungiyar za su lashe musu kofin. Kai ka san yadda 'yan Man U suka fi kowa bala a shafukan sada zumunta kuwa? 'Yan Arsenal kuma matsalar su shine duk abin da aka kawo musu hawa kai suke su zauna suke tabbas kana da gaskiya. Sai su goya maka baya ko kuma su gwada abin wani abu ne na ƙalubale da suke fuskanta, kuma wannan abin duk 'yan wasan ƙungiyar ka suna kallo, dole ne abin ya sa su a matakin matsin lamba. Da na kalli wasannin da ke tafi a gaban Arsenal ɗin ma na ce Allah ya ji kansu kawai. Saboda yanzu da alama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin tana iya faɗuwar guzuma ma gabaki ɗaya. Saboda irin waɗannan nasarorin su ne suke kwashe ƙwarin gwiwar ka gabaki ɗaya. Kuma maganar gaskiya, mu kalli tawagar 'yan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Ka gane Kai Havertz yana da ilimi. Na yarda da ilimin ƙwallon Kai Havertz, amma ba ɗan wasa ba ne da zai kawo maka sakamako a irin waɗannan wasannin, maganar gaskiya. Gabriel Martinelli ne ya buga ma shi kaɗai ya san kansa. Gwamma gwamma Trossard da ya shigo, Noni Madueke ni ban ma san minti nawa ya buga a wasan ba saboda ban ma tsaya na kalli me ba, ban ma san wani mintuna ya buga ba, ban ma san yaushe aka cire shi ba saboda babu wani abin kirki ne a wannan kara ƙwarai da gaske. To matsalar Arsenal kenan. Arteta shi ya je damuwarsa kawai 'yan wasan baya ke ta saya ko da yaushe. 'Yan wasan gaban ina suke? Ka siya Gyökeres ka jibga shi abinci, ka saka Kai Havertz ya gagara ka maka sakamako. Alhajin Allah, magana ta gaskiya shine ƙungiyar da take da 'yan wasan gaba masu nagarta ita ce ta samu nasara a cikin wannan kara, kuma ɗan wasan ta na gaba wanda yanzu a wannan kakar wasan, kakan wasa ta bana, a wasannin da ya murza ƙungiyar ƙasarsa da wasannin da ya murza ƙwarai da gaske a gasar ajin Premier tare da gasar zakaru duka duka ya zira ƙwallo 47. Ɗan wasa Erling Haaland, in ka lissafa ƙwallayen da ɗan wasa Anthony Semenyo ya zira daga yanzu, ko in ce daga lokacin da ya je Man City a watan Janairu zuwa yanzu, ya sha gaban duka 'yan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan kakar wasan, ko in ce 'yan wasan gefe da gefe kai afuwan, tunda Gyökeres ai ya ci da yawa. 'Yan wasan gefe da gefe duk cikin su ba wanda yake da ƙwallo huɗu, amma akwai Trossard ne shi ma ƙwallo huɗu yake da shi. To Semenyo yanzu ya zira ƙwallo huɗu a gasar ajin Premier wa Man City kacal. In kuma aka ce dukkan gasanni ne ma kar ma ai zance saboda duk ya sha gaban su. Duka ya sha gaban su. To hakan ya nuna maka irin mummunan rawa da 'yan wasan suke taka na gefe da gefe tare da rashin ba da muhimmiyar gudunmawa wannan tawaga a daidai lokacin da take buƙatar 'yan wasa su tashi tsaya su ba da wannan muhimmin nagarta ƙwarai da gaske su kuma taka muhimmiyar rawa.
Allah ya sauke. Arsenal amma tana cikin rikici. Yasa Hamisu Aliyu ya kira ni yake shi bai damu ba, takaicin bai masa yawa kamar yadda lokacin da AFC Bournemouth suka doke su takaicin ya fi yawa ba. Yake to ai gwamma kai ka ma kira wannan karan Nuruddin ma bai ce komai ba, ya rabu da ni kawai. Alhaji Nuru Jalingo shi nake jira ma in ga magana, na ga bai ce komai ba, nake to wuri ya wuri kenan gaskiya. Na juya na juya nemi sarkin yaƙin Arsenal Yusuf ban gan shi ba. Ina ganin Mudassir Muktar yana doko sallama da sanyin safiya a shafinsa na WhatsApp ko shakka babu. Ai an samu matsala ne, rasuwa aka yi. Wallahi an kashe Arsenal ne ga maka. Allah ya sauke. Mu dangana birnin Merseyside ta ƙasar Ingila, wasan hamayya na birnin Merseyside tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da Everton a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ana iya cewa tsaffin hannu guda biyu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, ɗan wasa Mohamed Salah da shi da Virgil van Dijk, su ne suka jagoranci tawagar ƙungiyar ta Liverpool a wasan hamayya na birnin Merseyside da ƙungiyar ta Liverpool ta samu nasarar doke Everton da ci 2-1. Yasa na ce maka tsaffin hannu. Don ana maganin ƙwararrun 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, wato waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu dole su ne kan gaba. Kuma kaga Van Dijk kaftin ɗin ƙungiyar ne. A daidai wannan lokaci su ne 'yan wasan da ake jira su tashi tsaya domin ganin cewa sun jagoranci tawaga tare da fito da tawagar daga dukkan wani ƙalubale da take ciki a daidai wannan gabar. Da na kalli ƙwallon da Muhammadu ya zira na ce kai alhajin Allah, Muhammadu ya sha bol a wannan wurin ina gaya maka. Wanda wannan ƙwallon shine ƙwallonsa na tara a kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool kamar yadda bayanai suka tabbatar. Liverpool ta kafa tarihi inda ta samu nasara karo na 60 a filin wasa daban-daban guda 60 kamar yadda alƙalumar ƙididdiga suka tabbatar a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Sosai ma kuwa Liverpool ita ce ƙungiyar da tafi ƙungiyoyi zuwa filayen wasanni daban-daban tana samun nasara kamar yadda bayanai suka tabbatar. Magana ta gaskiya shine idan ka duba tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, za ka ga a wannan wasa da suka fara da Everton ba yana da 'yan wasa masu matuƙar tsada. Florian Wirtz yana nan, ɗan wasa Alexander Isak duk sun fara, amma duk cikinsu ba wanda ya tashi ya tsaya domin ganin cewa ya ceci tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Kaga kafin wannan ƙwallon da Iliman Ndiaye ɗin ya zira aka kashe wannan ƙwallon. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton ita ce take da mallakin wasan, su ne suke duk bala'in da suka ga dama. Nake to Liverpool sun shiryo tsiyansu kenan a wannan karan za su kwafsa a mintuna 45 na farko. Bayan wannan ƙwallo da ɗan wasa Iliman Ndiaye ya zira da aka ce satar gida ne, daga nan shikenan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool sai abin ya zama da cewar kamar lissafin ya sauya ya dawo ta ɓangaren su ne, sai suka karɓi wasan suka koma taka rawar gani a cikinsa. Cody Gakpo ya hango Muhammadu ya bashi wannan tallafin ya zira wannan ƙwallon a raga. Nake gaskiya ƙwallo ta ciwu ko shakka babu. Wallahi na gaya maka ƙwallo ta ciwu 100% a wannan kara ƙwarai da gaske kafin hutun rabin lokaci. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton ta yi bala'i da suka warware wannan ƙwallo ta hannun Beto ɗan wasan su na gaba ƙwarai da gaske, wanda dama ka sani Liverpool a wannan kakan wasan matsalolin ta kenan, ko a zira mata ƙwallo ne ko kuma ta kwafsa a wani wuri ko kuma a samu raunukan 'yan wasa. Kuma wannan wasan ma bayan wannan ƙwallon da Beto ya warware ya nuna cewa kamar za su ci gaba da tafiya ne akan irin matakin da suke tafiya a wannan kakan wasan. Rashin tare gida da kyau, raunukan 'yan wasa daban-daban da kuma bari ana zira musu ƙwallo ƙwarai da gaske tare da taka wasanni gabaki ɗaya kamar ba sa so su taka kamar yadda suke ƙwarai da gaske. Kaga mai raunin da mai tsaron ragar nasu na wucin gadi ma ya samu. Mai tsaron ragar su Mamar Safe ya samu rauni wanda an bayyana cewar ma asibiti aka kai shi kai tsaye daga wannan filin wasa kamar yadda bayanai suka tabbatar, wanda ana ganin akwai wasu gwaje-gwaje da za a masa kafin a samu tabbacin shin ina ne akalar raunin ta sauya ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta fahimci lissafin duk wuya duk rintsi a yi nasara kawai, duk wuya duk rintsi a yi nasara kawai. Duk da akwai jerin 'yan wasanta irin su Curtis Jones wanda ya taka rawa a gurbin da ba nasa ba, ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Akwai Dominic Szoboszlai tare da Cody Gakpo wanda tabbas su ne suka ba da tallafin zira ƙwallaye. Amma kuma Mohamed Salah da shi da Van Dijk ina gaya maka su ne 'yan ƙwallon da ya kamata a fi jinjina a daidai wannan gabar, la'akari da irin gudumar da suka bayar a wannan wasa na ƙwallaye masu muhimmanci guda biyu. Ana tsaro ƙwallon da na ga Van Dijk ya dasa ta duka nake gaskiya ne. Wannan karin dai a wannan rana ƙwararrun 'yan wasan ne masu ceto a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, 'yan wasan da ake ganin dama su ya kamata su ceto kakan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin a daidai wannan lokaci. Ka san bayani shi ne ko Liverpool ta sani duk wuya duk rintsi ya kamata ta samu nasara. Me yasa na ce maka haka? In ka bincika za ka ga yanzu bayan wannan nasarar da suka samu sun sa kansu a matakin ba da tazarar maki 7 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Maki 7 ne tsakaninsu da Chelsea yanzu. Chelsea da ke mataki na shida.
Maki 7 tsakaninsu. Liverpool da ke mataki na biyar kaga ta tsere ai. Ta tsere kuma yanzu ga baki ɗaya saura wasanni nawa ne? Wasa biyar kacal ya rage. To kaga in dai har maki 7 ne, nasarori guda uku ita ma ƙungiyar ta Liverpool zai tabbatar da cewar ta samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru a wannan gurbi na biyar a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yasa suka saki jiki, suka ji jiki a cikin wannan wasa kuma suka samu nasara. Kasan ƙungiyoyi ne suke zira Liverpool ƙwallo a mintunan ƙarshe na wasanni ba, amma kaga a wannan karan da su ne su sai suka zira ƙungiyar ta Everton ƙwallo a ƙarshen wannan kara. Kuma me ya faru a ƙarshe? A ƙarshe sakamako ya tabbata cewar na ƙungiyar ta Liverpool ne ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a daidai wannan gaɓar ta ɗauki makomarta na tikitin gasar cin kofin zakaru gabaki ɗaya ta danƙa shi a hannunta. Ko da kuwa za ta tafka kuskure a karawarta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da Aston Villa, za ta tsira da wannan gurbi ƙwarai da gaske idan har ta sake jiki ta ci gaba da taka rawar gani a sauran wasannin da na gaya maka. Nasarori uku kacal suke so a wannan wasa biyar ɗin. In har Chelsea ba su ƙara kwafsa ba kenan. Idan kuma Chelsea sun kwafsa ma shikenan, su kan gaba ta kai su. A to in Chelsea ma sun kwafsa gaba ta kai su shikenan. Bayani kenan a daidai wannan lokaci. Duk da akwai sauran ƙungiyoyi da suke tahowa irin su AFC Bournemouth a bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, ko in ce bayan Chelsea ƙwarai da gaske, amma duk da haka duk cikinsu ba wanda ya kai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea maki, shi yasa har yanzu ba wanda ya sha gabanta. To kaga duk da haka hankalin Liverpool a kwance yake, in ma aka kori Chelsea a wannan gurbin, Liverpool kan gaba ta kai su ƙwarai da gaske, tunda yanzu ana iya cewa saura ƙiris su samu tikitin su na dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Kaji Salah ya ce zai dage ya ci gaba da iya ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya tallafa Liverpool ta samu wannan tikiti na dangana gasar cin kofin zakaru. Ya ce saboda bai kamata a ce ya yi adabu da ƙungiyar ya bar su babu wannan tikiti ba, tunda ya zo ya samu wannan tikiti na gasar cin kofin zakaru ana taka leda a gasar zakaru a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin, a cewar Muhammad Salah, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Liverpool da ƙasar Masar. Yace to da alƙawari kan na san ko baka yi ba Muhammadu zaka cika shi, wanda bai san ka ba ne zai wahalar da kansa. Sosai ma kuwa, wanda bai san ka ba ne zai wahalar da kansa. Yanzu mu rabu da lamarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool tunda sun riga sun samu nasara a wasan hamayyarsu na birnin Merseyside, mu dangana sansanin Manchester United wanda suka doke Chelsea a wato ƙarshen makon da ya gabata, ko ranar Juma'a da ta gabata kafin ko Asabar ne, Asabar da ta gabata. Wasan su na cikin dare ranar Asabar. Ina ga za mu haɗa su ne ma Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, don manyan da Chelsea kusan duk bayanin iri ɗaya ne a daidai wannan gabar. Don haka bari mu cunkusa su a wuri guda mu ga abin da za mu iya yi. Ka san me? Zan girgiza wasu tebura a nan wurin wanda wasu daga cikin 'yan Man U ransu yana iya lalacewa, wasu kuma suna iya tsayawa tsayin daka akan bayaninsu na cewar ba na son mai horaswa Michael Carrick na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Da gaske ba maganar rashin son sa ba ne. In har ka kalli Carrick ma yana ball dole ya burge ka ne kawai. Yanayin yadda yake tallafa ƙungiyoyinsa wajen riƙe ƙwallo, wajen mamaye wasanni, wajen taka rawar gani a duk lokacin da yake taka wasa. Ba zan manta ba kakan da suka lashe gasar ajin Premier na ƙarshe, wannan kakan Carrick shine lashe kyautar gwarzon ɗan wasa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila gabaki ɗaya, saboda gudumawar da ya ba Manchester United. Ya taka rawa a wannan gurbi na lamba 6 a cikin togar ƙungiyar, ya kuma ba da guduma a lokuta masu muhimmanci, ya sa lashe waɗannan kyaututtuka ƙwarai da gaske idan ba kuskure nake ba. Kuma a hakan fa akwai ɗan ƙwallo irin Robin van Persie, wanda Van Persie ya taka rawar gani a wannan kakar wasan, ya zura ƙwallo da dama. Ina ga sun raba ɗaya daga cikin kyaututtukan da ake bayarwa. Tabbas Carrick akwai kyautar da ya lashe. To ka kalli Carrick yana ball dole ya burge ka ne kawai saboda ya iya ta. 'Yan wasa ne wanda suke amfani da ilimi, suna lissafi, amma kuma yanzu bayanin shine aikin nan yana buƙatar ƙwararren mai horaswa ne, ba mai horaswa irin Michael Carrick ba. Ina cikin tafiye-tafiye na kalli wasu alƙalumar ƙididdiga da ke alaƙanta wasanni biyar na ƙarshe da Amorim ya horas da kuma wasanni biyar na ƙarshe yanzu da mai horaswa Michael Carrick ya horas a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Mu fara da maganar riƙe ƙwallo. A wasannin da Man U suka buga ƙarƙashin jagorancin Carrick guda biyar da suka gabata, akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wanda Man U ta mallaki ƙwallo kashi 41 ne kacal a wannan wasa. Karawansu da Leeds United ta mallaki ƙwallo kashi 47 a wannan wasa. Karawansu da AFC Bournemouth ta mallaki ƙwallo kashi 45, sai karawan da suka yi da Newcastle United, Newcastle da mutum 10, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta mallaki ƙwallo kashi 54 kamar yadda alƙalumar ƙididdigan suka tabbatar. Sosai ma kuwa, abin da bayanan suka tabbatar kenan, kuma a hakan rashin nasara suka yi a cikin wasan. To alƙalumar ƙididdigar sun bayyana cewa A matakin idan ka ɗauki duka waɗannan lambobin ka haɗa su guri guda domin ganin cewar ka samu lamba ɗaya jimilla, Bature zai ce maka average. To cikin 100 kashi 47 ne kamar yadda alƙaluman ƙididdigan suka tabbatar. Suna da riƙe ƙwallo kashi 47 kamar yadda waɗannan alƙaluman ƙididdiga suka tabbatar. Sun kai harin zura ƙwallo 13.65. Sun kai harin zura ƙwallo wanda mai tsaron raga ture 5.4. Ka dai ji lissafin ina. To mu dubi na mai horaswa Ruben Amorim. A wasanninsa biyar na ƙarshe, karawa da Leeds United, Manchester United ta mallaki ƙwallo kashi 55. Karawansu da Wolves sun mallaki ƙwallo kashi 56. Karawa da Newcastle wanda su kuma sun doke Newcastle ɗin amma sun mallaki ƙwallo kashi 33. Karawansu da Aston Villa sun mallaki ƙwallo kashi 57. Karawa da AFC Bournemouth sun mallaki ƙwallo kashi 57. Inda aka bayyana cewa wannan average ɗin a turance idan ka haɗa lissafin guri guda zai baka kashi 52 da Man U suka mallaki ƙwallo a wasanni biyar na ƙarshe da mai horaswa Ruben Amorim ya horas. Sun kai harin zira ƙwallo 16 kamar yadda alƙaluman ƙididdigan suka bayyana, kaga na kayan 13 ne. Sosai ma kuwa sun kai harin zira ƙwallo 16 tare da tabbatar da cewar sun kai harin zira ƙwallo wanda mai tsaron raga ture wato 5.4 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma idan baka manta ba, a wasanni biyar na ƙarshe da Amorim ya horas, ba Bruno Fernandes, ba ɗan wasa Bryan Mbeumo, ba ɗan wasa Amad Diallo. Fernandes ya samu rauni. Mbeumo da shi da Amad sun tafi gasar cin kofin nahiyar Afirka, aka sallami mai horaswa Ruben Amorim. Idan akwai abin da baya ƙarya a duniyar ƙwallon ƙafa, to alƙaluman ƙididdiga su ne ba sa ƙarya. Sosai ma kuwa su ne ba sa ƙarya ko na minti guda na gaya maka. Ƙwallayen da ake tsammanin ƙungiyoyin duka biyu, ita kanta Man U da sauran ƙungiyoyin da ta tunkara, ya kamata a ce sun zira a raga wasanni guda biyar da suka gabata ƙarƙashin jagorancin Michael Carrick. Chelsea ta samu kashi wato ƙwallaye da ake tsammani da ta zira 1.56, wanda hakan ya nuna maka sun haɗa mu damarmaki fiye da na Man U, wanda Man U 0.29 kawai. Nagartan 'yan wasa, ƙaramin dama a amfani da ita ta shiga lissafi ƙwarai da gaske. Leeds United, Man U ta haɗa damarmakin da ya kai ana tsammanin da zira ƙwallo 1.32. Leeds United ta samu kashi 2.49 da ake tsammanin ya kamata zira a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. AFC Bournemouth, tabbas ƙwallayen da ake tsammanin Man U ta zira ya sha gaban nata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham, Man U ta haɗa damarmakin da ake sa tana ana tsammanin ta zira ƙwallo 1.75, ƙwallo uku suka zira a wasan fa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ta samu 2.75. A ji bambanci, Fulham ya kamata ce ta doke Man U, haka dama lissafin yake. Karawansu da Arsenal, ƙungiyar ta Man U ta haɗa damarmakin da ya kamata ce ta zira ƙwallo da ya kai 0.73, Arsenal tana da 1.33. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana wuce tsammanin ƙwallayen da ake tsammanin ta zira saboda tana da 'yan wasan gaba masu nagarta, wanda nagartarsu shine ke tura ƙungiyar take samun nasarori a wasanni, ba wai ilimin Michael Carrick shi kaɗai ba. Maganar gaskiya ne, maganar gaskiya ne a daidai wannan lokaci. Billahi lazi ƙungiyar tana buƙatar gogaggen mai horaswa wanda yake da salon wasa, yake da dabaran wasa, yake da ababe da dama da zai tabbatar da cewa ya kwatanta wa 'yan wasan nan sun dinga aikata su a cikin filin wasa. Ka ji alƙaluman ƙididdiga masu haɗari da na karanta maka dalla-dalla a daidai wannan lokaci domin ganin cewar ka san matakin da Man U take ciki a daidai wannan gaɓar. Bayan sakamako ba wani abu da Carrick yake bayarwa a cikin sansanin Man U. Amma a wannan mintin da ake a wannan kakar shine abu mafi muhimmanci kakan wasa mai zuwa. Yasa gwanda ka samo mai horaswa wanda zaka gina wani abu tare da shi domin ganin cewa a ƙarshe ka nema kanka tsira. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ita kuma matsalar da shine ɓangaren 'yan wasan gaba. Liam Delap wasa 20 bai zira ƙwallo a raga ba. Ɗan wasa Alejandro Garnacho ba shi da ƙwallo a gasar ajin Premier cikin watanni 6 da suka gabata. Pedro Joao Pedro, Pedro Neto ka afo, Pedro Neto ana shi kuma ba shi da ƙwallo ne a wasanni 9 da suka gabata. Cole Palmer ba ƙwallo a raga a wasanni 7 da suka gabata. Awa 6 Chelsea bata zira ƙwallo ba a gasar ajin Premier, rashin nasarori guda uku a jere a filin wasan da na Stamford Bridge. Duk da cewa yanzu Estevao Willian an bayyana cewa na iya dawowa nan da kwanaki za 15 zuwa 20 a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. To, Allah dai ya sauka. Lamarin Chelsea ma ni wani lokaci dai in ji su kawai, wallahi tallahi kuwa. BBC ma da suka ce musu bayani akan Chelsea nan ma ni kana ba san me na faɗa ba. Saboda hayaniyarsu da yawa, ina gaya ma gaskiya. Ko da ke ba ban san me na faɗa ba ne, a haukar da suke buga ne kawai wani lokaci kai kanka ma sai ka ruɗe ka gane cewa akwai ruɗuwa cikin al'amarin su gabaki ɗaya.
Allah ya sauke. Yanzu mu dangana birnin Madrid da wato birnin Barcelona mu karkare wannan faifin bidiyo gabaki ɗaya. Guri guda za mu maka su kawai dan bayanin nasu duba shi da yawa gaskiya. Mai horaswa Alvaro Arbeloa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya kira wata ganawa ta musamman, wanda an yi zama ne na musamman a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid tsakaninsa da jerin 'yan wasan ƙungiyar. A wannan ganawar ya buƙaci 'yan wasa su mai da hankali, su saka rayuwarsu a bakin layi, su taka rawar gani wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tare da haɗawa da ƙwarewarsu gabaki ɗaya daga yanzu har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. A wannan gana ma kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato menene sunansa, Dani Carvajal, ya yi jawabansa, wanda mai horaswa Arbeloa ya ji daɗin waɗannan bayanai kamar yadda bayanai suka tabbatar. Arbeloa ya ƙara jaddada bayanin da ya shafi maganar wato ma'amala mai kyau a tsakani da kuma haɗin kai ta hanyar da ya dace daga yanzu zuwa ƙarshen kakar wasa kamar yadda mai horaswa ya tabbatar. Ka san matsalar shi ne shi ya san halin su, tunda ai an bar su kowa ya ci karensa ba babbaka ne. Ana iya kaiwa matakin da yanzu za su ce to tunda mun fita a gasar cin kofin zakaru, gasar La Liga, Barcelona sun ba mu maki 9, ai ba magana mu buga hankali mu ce sai mun taka rawa, kowa ya sabgar gabansa kawai. A to tunda abin da kuka gaya musu kenan, sai kowa ya hidimar gabansa kawai shikenan. Amma yayi dabara da ya kira su suka zauna, ka san shi dama ƙwararre ne wajen neman haɗin kai, ya ƙware wajen yin haɗin kai, tunda an ce a Madrid su haɗin kai ne kawai ke musu ƙwallo, ba salon wasa ko dabarar wasa ba, haɗin kai ne kawai ke ball a Madrid. To kaga shi yana da wannan ƙwarewa, kawai kai a bashi aiki. Kaka mai zuwa kawai a rubuta takarda a bashi a ce kawai yana nan, ba wani maganar ɓata lokaci na gaya ma billahi da zikwa. Ƙungiyar ta Real Madrid an bayyana cewa ita da Vinicius Junior sun kulle yarjejeniyar sabon kwantiraginsa. Abin da ake jira kawai shine lokacin da ake sa ran cewar Real Madrid ɗin za ta tabbatar da cewa wannan ɗan wasa ya rattaba mata hannu akan kwantiragi, ya ci gaba da zama a ƙungiyar. Kaga Madrid sun zaɓa, dama ya riga gaya musu tuntuni ko shi ko Alonso. Haka Alonso ya tafi, yanzu an kore shi. Eliasin Awwal ya tura min wani faifan bidiyo na Vinicius Junior wai Mbappe ya ƙi ba shi ƙwallo, Mbappe ya ƙi ba shi ƙwallo. A ina ne ma ni ka taɓa ganin ɗan wasan da yake zura ƙwallo a raga yana pass? Ya baka ƙwallo kai mai da shi? Wato shi ne ai dai ka bashi, in ba za ka bashi ba to kar ka yi tsammanin zai baka. Ka je kawai ka hidimar gaban ka, ka jira mai zura ƙwallo zura ƙwallo a raga. In bai ci ba kuma ka ci gaba da bashi har sai ya ci. Haka ake sosai ma kuwa, haka ake ƙwarai da gaske. A cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, abin da ya bani mamaki shine tunda mai horaswa Hansi Flick ya karɓi aikin horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, an yi yaƙin neman lashe kofuna guda shida daga wannan lokacin zuwa yanzu a ƙasar Sifaniya. Flick ya lashe biyar daga cikinsu. Flick ya lashe biyar daga cikinsu. Madrid bata ci ko ɗaya ba, Atletico Madrid ba su ci ko ɗaya ba. Real Sociedad ce ƙungiyar da ta lashe kofin guda ɗaya tak a ranar Asabar ɗin da ta gabata, wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey. Kuma abin da zai baka mamaki shine ko Hansi Flick ɗin nan ba, tun daga lokacin da ya karɓi aikin horas da Barcelona zuwa yanzu, euro miliyan 88 kawai ya kashe tare da lashe kofuna guda biyar. Atletico Madrid ta kashe euro miliyan 418 ba kofi ko ɗaya. Real Madrid ta kashe euro miliyan 216 babu kofi ko ɗaya. Nace gaskiya gaskiya ana raina Flick. 'Yan Barcelona ma daɗi ne musu yawa, shi yasa wani lokaci za ka sun zauna suna maka ƙorafi na cewar wai Flick yana kaza, Flick yayi kaza, Flick yana so yi kaza. Ka ji ba? Ka kashe euro miliyan 88 kawai ka siyo kofuna biyar. Euro miliyan 88 kawai ka siyo kofi biyar. Atletico euro miliyan 418, Madrid euro miliyan 216. Ba su ci kofuna ko ɗaya ba a ƙasar Sifaniya. Haba malam. Ku ci gaba da yaba Flick kawai. A daidai wannan gabar na kawo ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.